ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Sai mutum ya ƙara mimmiƙewa. Iblis yana jijjiga shi na cewa lailin ɗawilin farkot, dare da tsawo, ƙara ci gaba da baccinka. Dama in ya tashi mutum ya kwanta, Iblis zai kulli guda uku ya sa masa aka, ya kulla ya sa masa a ƙeya da tsakiyar kan da goshi. Kowa sai ya mar wannan. To idan mutum ya farka daga bacci, in ya ambaci sunan Allah subhanahu wata'ala, sai kulli ɗaya kwanci. In ya je ya alola, sai kulli ɗaya kwanci. In ya yi sallah, sai kulli ɗaya kwanci. Amma duk dabarar da mutum zai ba za su kwance ba sai da wayannan abubuwan da Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa. To don haka idan mutum ya farka, ƙarshe bacci ya dinga ɗaukan sa ya ƙi tashi. To ba kowa ne yake mai da hankali wajen sallar asuba ɗin ba. Saboda haka take da muhimmanci aka faɗe ta, wanda yake kiyaye ta to wannan za ta zame masa sanadin shiga aljanna. Sallar la'asar ita kuma an yi ayyuka an gaji, ko aikin gona ana cikin yin aiki an tsaya an yi azahar. To in la'asar ta zo an yi aikin an gaji an sauka. In wa'yansu sana'o'i ne ko wa'yansu aikace-aikace ko wani kasuwanci, to daidai wannan lokacin kuma duk gajiya ta shigi mutane, ba kowa ne yake mai da hankali akan sallah ba a wannan. Saboda haka wayannan biyun sukan ɗan wahalar da mutane, shi yasa Annabi sai kwaɗaitar da mu akan kulawa da su. Haka sallar isha ita ma. Saboda haka wayannan sallolin asuba da isha suna da nauyi a wajen munafiki, ba kasafe yake kulawa da su ba. Dan dai mutum zai kiyaye su, to Allah zai sa wannan su zame masa sanadi na shiga aljanna. To Allah ya taimake mu. As-sabi'u ashar anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama idza marida al-abdu aw safara kutiba lahu mislu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Rawahu al-Bukhari. As-sabi'u ashar, hadisi na 17, anhu daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala ishe qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzala mai tsira da mucin Allah ya ce, iza marida al-abdu, idan bawa musulmi yayi rashin lafiya, aw safara ko kuma yayi balaguro yayi tafiya, kutiba lahu, za a rubuta masa mislu ma kana ya'malu, kwatankwacin abin da ya kasance yana aikatawa muqiman a lokacin da yake zaman gida, sahihan kuma lokacin da yake da lafiya. Idan mutum ba shi da lafiya, aikin da ya saba yi rashin lafiya ya hana shi yi, to za a rubuta masa lokacin yayi. Haka idan mutum ya saba yin aiki sai tafiya ta kama shi, wahalar tafiya ta saba zai iya ba, to za a ci gaba da rubuta masa. Amma malamai suka ce sai fa nafila, banda farilla. Farilla dole sai an yi ta, amma nafila za a rubuta mutum, farilla kuwa sai ya yi. So da gara mu fahimta, kar wani ya ga cewa tafiya ta kama shi ko rashin lafiya kurin ya ɗauka sallar da yake yi ba sai ya yi ba. A nan kuma nake ƙara jan hankalin makusantan marasa lafiya. Da yawa muna sakaci a wannan zamanin. Idan mutum ba shi da lafiya sai a bashi ya sangarta baya sallah, to an cuce shi kuma su ma sun cuci kansu. In ka ga mutum bai yi sallah ba, to sai ya fita daga hayyacinsa, bai san inda kansa yake ba, to sannan sallah ta faɗi. Amma in yana sanin abin da ake ciki, to sai an masa alola. In ba za ta yi ma a yi masa taimama, in ba za ta yi ma a san dai yadda za a yi sai ya sallah, a dinga tsarkake shi, ana wanke masa duk inda wata najasa take a jikinsa. Sannan idan zai iya yin sallah daga zaune sai ya yi, idan ba zai iya ba sai daga kwance, to sai daga kwancen, kuma daga kwancen ma ko ina, ko yana kwance tsaginsa na dama ko na hagu ko rigingine, ko za a mai da shi ƙawahuwansa suna kallon gabas, Kansa yana yamma, wanda za ka ɗaga shi alƙibla yake kallo, haka zai. In ma hakan bata samu ba, sallar da sai an yi ta. In ka ga bai yi ba, to sai da wancan uzurin. Amma mutane sai su bari mutum ya ta wannan har sai ya mutu, sai a ce ya mutu da salloli a kansa, wanda ba daidai ba ne. Mu musulmi mu dinga sakaci da ita wannan sallah da ɗan uwan ba shi da lafiya, ba gata ba ne aka yi masa, an cutatar da shi don sai ya rama ta ko a kabari ne. Allah ya kiyaye mu. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya rawaito wannan hadisi. Asaminu ashar, an Jabirin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kullu ma'rufin sadaqa. Rawahu al-Bukhari wa rawahu Muslim min riwayati Huzaifa radiyallahu anhu. Hadisi na 18, an Jabirin radiyallahu anhu, an karɓo shi daga Jabiru, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ƙala ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzala mai tsira da wancan Allah ya ce kullu ma'arufin, dukkan ma'arufi, wato aiki na alheri, aiki na nagarta, sadaqatun, sadaka ce. An ba shi a buɗe, duk abin da yake mai kyau to ka aiwatar da shi, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya rubuta maka ladan sadaka. Ita kwa sadaka aikinta na farko tana bice zunubi kamar yadda wuta take kashe ruwa. Sannan ita sadaka tana hana mummunar mutuwa. Sannan sadaka tana maganin fushin Allah subhanahu wata'ala. Sannan sadaka tana yi wa mutum inuwa a filin alkiyama, ko bai shiga inuwa al'arshi bai, ta za ta zo ta rufe shi. To duk abu na kirki, ko da fara'a in ka ga ɗan uwanka kai, sai ya zama irin wannan, sai a rubuta maka ladan sadaka, sai ta biya maka wannan buƙatar. Sannan tana toshe ƙofofi 70 na musiba, ta kuma buɗe ƙofofi na alheri. Saboda haka duk inda wani abu yake na alheri, ko mun kankantarsa, kar musulmi ya raina, ya kyakkyawan niyya, ya sawa, ya kyautata wa Allah zato, ya aiwatar da shi saboda Allah, to zai ga irin bajintar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai masa a wannan, sai ya bashi amin, sai ya bashi gidan aljanna sukutun da guda ma.